Ranar 27 ga watan uku shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kamar yadda a jiya muka kai ziyara kogon Hira, dutsen nan da Alƙur'ani ya ba da labarin cewa Annabi Muhammad maƙiya sun bi shi ya ɓoye wannan wurin don ya samu ya tsira da rayuwarsa, don ya samu damar gudanar da isar da wannan saƙo na Alƙur'ani da aka bashi. Kuma wannan wuri mun faɗi irin wahala hawa da ke gare shi, domin hawa da saukowa kawai zai iya ɗaukaka awa 6, domin yadda hawan yake wahala, to kuma saukowar ita ma wahala ce. Kana ganin kamar gangara ce abu mai sauƙi, to ashe abin kuma ba haka yake ba. So sannan yau kuma ga mu dutsen Jabalun Nur, wanda nan a tarihi aka ce an fara yi ma annabi wahayi, domin kun san tarihi iri biyu ne. Akwai wanda Alkur'ani ya kawo, shine nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadzal qur'an. Akwai kuma tarihi irin wanda Alkur'ani bai kawo shi ba, sai dai kaga cewa kuma Alkur'ani ba wai fada yake da irin wannan tarihin ba, amma bai zo da shi ba. Kamar matsayin magani ne a ce ma wannan yana da NAFDAC, kaga kenan yana da rijista, kenan an yarda da shi. Akwai kuma wannan shi kuma baya da NAFDAC. To haka tarihi shi ma yake. Kuma wannan dutsen shi ma yana da wahala, amma bai kai kamar na kogon Hira ba. So da yake mun ce duk wani wurin da ke da tarihin Annabi Muhammad ya yi mu'amala a wannan wurin, muna ƙoƙari mu samu mu takakka mu je wurin, tun daga gidansu inda ya yi da'awa, a kogon da ya ɓoye, inda aka ce an fara saukar masa wahayi, duk dai wani abu mai alaƙa da Annabi Muhammad. Saboda duk lokacin da aka ce ma Annabi Muhammad ya yi mu'amala wurin nan, to za ka ji wani irin farin ciki da jin daɗi ba ka iya kwatanta shi. Ba wani abu da za ka kwatanta ya kai wannan farin ciki a rayuwarka. So saboda haka yasa muka ce shi ma wannan dutsen na Jabalun Nur inda aka ce an fara saukarwa Annabi wahayi, to sai mun zo wurin, gashi kuma Allah ya kawo mu. Ayoyin da aka ce an fara saukarwa su ne ayoyin farko na Iqra'a. An ce ba Iqra'an gaba ɗayanta ce farkon ba, a'a, ayoyin na farko farko. Ga ta nan: Iqra bismi rabbikal lazi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam, kalla innal insana layatghi an ra'ahu istaghni, inna ila rabbika ar-ruj'i, أرأيت الذي ينهي عبدا إذا صلي، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولي، ألم يعلم بأن الله يري، كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب.
To wannan sura aka ce ayoyin farko-farko a nan ne aka fara saukar da su. Saboda haka al'ummar musulmai, muna fata wannan Alkur'ani da aka saukarwa Annabi Muhammad, Allah ya sa ya mamaye duk duniya baki ɗaya. Kuma dukkan al'umma masu ƙaunar manzon Allah, masu son Annabi Muhammad, to su sani cewa sai sun so Alƙur'anin da aka bashi sannan soyayya annabin nan ta tabbata. In ka kwana dubu kana cewa kai masoyin Annabi Muhammad ne, in akwai wata alama ƙiyayya a zuciyarka ta Alƙur'ani, to ka sani bil haƙiƙa kai ba cikakken masoyin Annabi Muhammad ba ne. Masoyin Annabi Muhammad dole sai ya so annabi tare da Alƙur'ani. Saboda haka za mu yi addu'a kuma mu sauka, muna fata Allah shi taimake mu.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.